Ce ba wani, wallahi da na kashe ta.
Matarka ce Surayya ta shigo har cikin gida ta kashe mu.
Da wannan wuka kika kashe mahaifiyar? Dan na buɗe baki na gaya miki cewa ta ce miki kishiya. Za mu binne ta. In kashe ki yadda kika kashe ta. Sannan kuma daga baya in bi umarninta.
Bani Bace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba ni bace.
Ga abu na gani da ido na.
Ba ni bace.
In life, you never can tell what people can do in anger, tension, or pressure.
Na zo in gaya miki ne Hajiya ta rasu.
Dama ba ta da lafiya ne?
Lafiyar ta kalau, kashe ta aka yi.
Kisa? Waye kashe ta?
Matar yayana Surayya.
Kana kitsa da wannan gayan ba?
Halifa Investment Nigeria Limited returns with another unusual family story. Bani Bace.
Kai kuma idan baka fita daga hanyar yarinyar nan ba, wallahi zan kashe ka.
Kai Jibo, kar ka ɗauka tsoron ka nake.
Zan illata ka ko kuma in raba ka da duniya. Zan raba ka da wacce ka fi so a duniya. Kana da mahaifiya kuma na san har inda take.
Husband and wife living tranquilly, harmoniously, and affirmatively. Suddenly, the husband's mother mounts pressures on him to bring in a second wife. Bani Bace.
Ko da gaske mahaifiyarki ta ce ki fito da miji nan da sati ɗaya?
Ai.
Me ta ce miki idan baki fito da mijin nan da sati ɗayan ba?
Ta ce za ta fitar min da duk wanda ta ga dama.
Shi da dalilin da yasa kika kashe ta, saboda ba ki son ki fito da mijin?
Na kashe ta. Wallahi ba ni bace.
Bani Bace. She's the only suspect. She has no way out. She's in big trouble.
Nabil, ka tambayi mahaifiyarka kuɗi a cikin satin da ya gabata, haka ne?
An yi haka.
Me za ka yi da wannan kuɗaɗen?
Eh to, ba lalle ba ne in faɗa a cikin jama'a.
Shi ne dalilin da ya sa ka yi fushi kenan ko?
An kai tsawon wani lokaci auren ki ke da Abdulmalik?
Objection, my lord.
Few minutes later, her son pays a visit to his mother, only to find her lifeless body laying down with her daughter-in-law roaming about in confusion. Bani Bace.
Ga alkawarinmu da kai na cika. Ina fata daga yanzu za ka daina bibiyar Aziza.
Ya kamata mu hanzarta mu bar gurin nan saboda ka san ba mu da isasshen lokaci, kada ya biyo bayan mu.
Ko da ya dawo ni zan iya tunkararsa. In ba tsoron sa nake.
Bani Bace. Bani Bace. Screenplay Shafi'u Dauda Giwa, Assistant Director Yakubu A.I.K. Bani Bace.
Executive Producer Abubakar Halifa.
From the Kannywood Small and Mighty producer Abdulaziz Dan Small and directed by Ali Gumzak Sak. Bani Bace. Get a copy and find out more.
Malam, yaya haka zaka shigo gidan matan aure babu ko sallama?
Ba ki da labarin Talba kenan ko?
Talba? Ban san kai ba ne, dan Allah ya haƙuri, karfa min asiri.
Kada ki wahal da kanki wajen roƙona saboda ni bana jin magiya. Na shiga gida tara a baya, wannan shine na 10, kuma babu wanda ya isa yana nan yin abin da na shigo yi a gidan nan.
Dan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah karfa min asiri.
Shegen ƙauye. Shegen ƙauye.
Talba, mutumin nan haɗari ne, gagarumin ɗan daba ne, tsohon kwarto ne.
Bayan tsohon kwarto ne, kuma ɗan fashe ne, ɗan taba ne, kai har jarirai yana sata ya siya.
Gawa a cikin gidana?
Wallahi, wallahi, wallahi ba ni ne kisan kan nan.
Don Allah gafara ta. Rantsuwa karuwa wata rantsuwa ce? Ai rantsuwa karuwa ba rantsuwa ba ce. Ai karuwa Allah ɗaya za ta ce maka kawai ka yadda. Amma rantsuwa karuwa gaibu ce.
Dole ne ita ma wular da ita a kashe ta, ai annafsu bin nafsu, ai haka addini ya ce, saboda haka ita ma.
Duk wanda bai ajiye ba kuma ya ce yana son ya ɗauka, tabbas sai kunya ta kamar.
Salon kiɗa, mugunan salona, daga mata suna dira daga ambato na kai. Ba a bugun kalangunmu da sanya-sanya, ba a shiga irin.
Ba na miƙa hagu baka inda dama. Kyawu ake buƙata a cikin makoma, a cikin batun mu ba ma saka ƙarya ƙarya kai.
Shi dai mai kaza a aljihu baya jimirin as. Na shiga ban ɗauka ba kuwa ba ta taɓa fidda ɓarawo.
Eh, kuka kamo shi, da Allah ku sake shi.
Shegen ƙauye daga kamfanin Global Time Movies.
Man forward!
When policeman is in the house, everybody should remain silent.
Shegen ƙauye, labari da kuma tsara shi Munzali M. Beach. Shiryawa Abdulaziz Dan Small, jagoran shiri Abdul Baga Hotoro, ɗaukar nauyi Nasir Manna.
Mata ta naka bida.
Mata ka ce wannan?
Eh, ta amma saboda shekara ɗaya nake ta bidarta, ban gane ta ba sai yau.
Ba kai ne kace da ni matarka bace wannan?
Mata ta ce na.
Wace ce mata ta yi? Wagga arme kin kai bisa arme.
Allah ba zan koma gidanka ba, ka ƙyale ni mana ha.
Ni ma ba ni mai daki. Ina cikakken labarin ki gidan da kin ka zauna a Kaduna.
Labari, wani labari kuma?
Wagga sida gare ta. Kuma kin labarin sida gare ta.
Sida?
Sida.
Kanjamau.
Kanjamau.
Finish.
Ya haka?
Waye ture shi wai?
Ni na ture kaina.
Me ya faru?
Na yi ta dai wannan ta harbu da kanjamau. To ni kaina na kamu da wannan kai.
Wai ku yanzu kuna nufin gaba ɗayan ku nan kun zagaye ɗakin nan?
Mun zaga.
So biyu na shi. So biyu.
Na
Shegen ƙauye. Ba da umarni Sunusi Oscar 442.
Kai an shi. Kai ma an shi.
Gode sarki.
Amma a garin nan wace makaranta ce ake ba biyan 20,000 20,000?
Allah hana babu sarki.
Yara ku je. Allah ya hana ba. Ta me ce matsalar nan? To bari kuka, tara hawayenka kawai. Sun cika?
Yau sai mashaya zan bidimi giya yau.
Eh? A'a. Allah ya hana babu.
Sai dai za ka ba mu 100,000.
100,000? Eh. 100,000 kuma na me?
Mutane suka zo nan neman taimako kuma na ɗauka na ba su.
Ba wannan yin kanka ni ban saka ba ko na saka.
Salim, Allah fa ya hana babu.
Allah ya hana babu. Amma kuma ai ba dole ba ne ka ɗauka ka bayar sai ka yi niyya ko.
Allah ya hana babu. Ya hana babu.
Na ci maka bashi.
Bashi ka ci min?
Eh, nawa ne kuɗin ka?
200,000.
Tabbas.
Dan adam aka ce mai wuyar gane hali, shi kuwa ɗan uwa rabin jiki ne.
Kai wannan nake jin wallahi wannan ɗan doguwa ne. Dan gaba da falgoran doguwa ne.
Yan doguwa? Ka kalle muka ce mana yan doguwa?
Kai mota uwar kwashe kwashe. Da tana gane wanda ta ɗauko da bata shigo da wani ba.
Allah ya hana babu. Ya yi masa komai don gudun kar a ce komai, amma duk da haka bai rufe bakin faɗin komai ɗin ba.
Gida ne aka maida shi lawai lawai lawai. Kuma shi ya san yana da ƴan uwa mara yawa.
Ai wannan tayil ɗin shine binnin.
Rabana ka yafe ni albarkacin manzo nawa dan kaka.
Kaga tasa taka ta yi wahalar gani sarki. An buga da kai sarki an barka.
Gwangwala a hauka ka zame ka hau mutum ka zauna daidai.
Lafiya dai sarki.
Yaya idan ka sauke buhun rashin mutuncinka a nan, ai ba zai iya ɗauka ba.
Da he in nuna masa abun kunya gaba na bahi ba baya ba, da baya na bahi da tuni ya cin min ya kai ni ko a ƙauye ba a yi min in raga.
Allah ya hana babu daga kamfanin Global Time Movies. An toshe masa dukkanin kafar da za ta sanya ya ce wayyo, amma shi yana ta yi wa rogo kallon kitse.
Mai gadi baka ji na ina ta hon. Tun ɗazu na zo ina ta yin hon kai za ka yi kwance.
Ni kike ce ma mai gadi?
Kai ne mai gadi mana. Me kai?
To tsohon ki ne mai gadi ba ni ba.
Zo mu shiga.
Ba inda za ta wallahi.
Wada Allah ina ku tarkato wannan.
Ni ne tarkace?
A'a ba wani abu nake ba. Ai samun guri ne kuturu gaɗa cikin rama ko dai.
Eh to bari ki ga tarkace. Bari ta.
Ya hana babu. Labari Abubakar S. Muhammad. Shiryawa Abdulaziz Dan Small.
Wannan titis ne aka bari.
Kuma ke gaya masa ina da ɗan motsuwa ne.
Oh, a to shikenan. Tunda yana da motsuwa kuma shi a tankware yake. A cikin
Kai da Allah ya sa ka zama DPO.
DPO?
Na?
Ina captain zama.
Ba DPO ba na kai da Allah sa ka zama kofur. Kofur. Nace kofur.
Allah ya hana babu. Ba da umarni Ali Gwamazak.
Ai duk ɗan da ya ce wacce ba za ta yi bacci ba, to shi ma ko ba zai bacci ba.
Bacci ya kama an gama shi ne a gidan nan. Sai dai kai da ka hana kanka bacci.
To ban ga yadda za a yi. Yehu!
Ka gama ihun, ka gama ihun sai kai waje.
Dan Allah dan Annabi ya kai haƙuri.
Akwai wata munafuka da ɗan uwana sai yadda na so nake yi da shi.
Abin ya ishe ka haka. Wannan iyali na ce ba za ka kita mata haddi ina ji ina gani.
Allah ya hana babu. Shirin Global Time Movies.
Gaskiya kin cika mara mutunci wallahi. Yanzu I mean miss call har guda shida shine ko ki duba mai kira na?
Amma kin san dai ke kika ce in daina ɗaukan wayar ko? To dan me aka kira zan kuma ci gaba da ɗaukan wayar?
Ba komai. Ai ke ma wata rana za a kira ki, wallahi ba zan daga wayar ba.
Wa ya damu da ki ɗauki wayansa?
What? Mama, ki tashi. An kwantar da shi asibiti yanzu nan Dr. Munzali ya kira ni yake faɗa min.
A ina, yaushe?
Yanzu nan.
Yana can asibitin shi?
Halin maza, halin maza, halin maza, halin maza, halin maza, halin maza ashe yaudara ce.
Alhaji, kwantar da hankalinka. Ka kwantar da hankalinka. Ɗanka yana samun kyakkyawar kulawa a wannan asibitin namu. Iyakaci dai raunukan da ya ɗan jijji ne, kuma da an yi treatment ɗinsu sai kare yadda ya samu. So wannan ma kuma in Allah da muna sa rai nan da wasu ɗan ƙanƙanin lokaci zai warware in Allah yadda. Ah, mu dai kawai lokacin da aka kawo shi ranga-ranga da na zo kansa ban ga alamun wani abu ba, illa dai kawai na ji yana warin barasa, yana tsamin barasa, tsamin giya. Wannan shine kawai abin da na ji.
Likita, da wani taliya ɗana?
Ki kwantar da hankalinki Hajiya, ki kwantar da hankalinki kake da. Ya ka duba da za mu masa tun mun duba shi mun yi treatment, ya bugu dan buguwa a ka sailin nan da sauran wasu wurare a jikin sai dai samu buguwa a kansu. So kuma treatment da muka bashi, in Allah ya zai samu sauƙi, babu wani matsala.
Ka tabbatar ba komai likita, ba matsala?
Hajiya, ko kina tantama kamar akwai wani abu ne da kike tunani? In akwai shi ki faɗa.
Ba haka ba ne likita, ina so in san meye musabbabin wannan hatsarin da ya yi. A binciki jikinsa a tabbatar da menene yake damunsa a cikin jikin shi. Ka rabu da batun report na hukuma, ni na fi son ku yi aikin ku a tabbatar min da komai, dan akwai abin da nake zargi.
Hajiya, aikinmu ne wannan, tunda an kawo shi mu za mu duba shi, kuma mun duba shi mun gaya miki da abubuwan da ke damunsa. Kawai dai matsalar ɗaya ce, ɗanki a binciken da muka yi na ɓangaren magungunan da muka ba shi, mun zo mun ji yana warin maye, wato warin giya. Ba kama ba ne, ya sha giya in fact.
Inna lillahi
Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya haddasa ya samu wannan hatsari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zan karasa, akwai treatment da nake so zan wa patients.
Wannan shine kuskure mafi muni da ka aikata a rayuwarka. Kuma mahaifinka ya yi fushi da kai, shi mai tsanani. Ya shiga tunani mai zurfi a kanka. Me zai sa haka?
Umma, dan Allah ku yi haƙuri. Wallahi tsautsayi ne. Ni kaina ban san giya ba ce ba. A gidan biki aka bani. Wallahi na ɗauka cewa lemu ne. Amma ina son dan Allah ki yafe mun, kuma ki sa Abba shi ma ya yafe mun.
Na yafe maka Bashir. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Kuma Allah da zan samu mahaifinka duk da ya yi fushi a kanka mai zurfi. Amma insha Allah zan rarrashe shi, shi ma zai yafe maka. Amma dan Allah a kiyaye gaba.
Insha Allah Umma, na gode.
Allah ya baka lafiya.
Halin maza daban da halin mata. Kwarai waɗansu na da ƙarfin hali, ashe duk tsuntsuwa ta saba kukan gidansu ne. Halin maza daban da halin mata. Halin maza daban da halin mata.
Kai Bashir, ya jiki?
Alhamdulillah.
Ubangiji ya ƙarasa.
Ya na ganki ke kaɗai, na Zubaida ta?
Eh, tare muka zo da ita sai muka manta ba mu siya madara ba. Yanzu tana bakin asibiti ta je siyo madara.
Kun taho da ruwan zafin ko?
Eh, mun taho da shi.
Allah ki haɗa mu shayi.
Halin maza ashe yau da raci, kowan zuciya zai yi butulci, ashe zaman aminci silaci wanda ya karya.
Ya na ganki hannu wayan ba jarida?
Eh, na dudduba ban samo ba ne. Har ma wancan tsohon da kace in duba na tambaya aka ce ba a kawo ba.
A gaskiya ba zan ji daɗin rashin jaridar nan ba wallahi.
Kada ka damu. Zan maka labarai da hikayoyi masu daɗi na musamman. Musamman na cikin littafin Labaran Buba na Saude da kuma Shehu Bala. Wanda aka yi don ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
To na ji na ji. Na ce ba? Wai ina wannan ƙawan nan taki Nafisa wacce ta zo ta duba ni ɗin nan?
Kenan jiya da ta zo kana ma baka ma san ta zo ba kenan. Kuma jiya ta jima a nan, ta kai kusan awa 3 zuwa 4 tana nan, don tun 9 na safe ta zo. Sai da aka yi azahar aka yi la'asar sannan ta tafi gida.
Amma saboda rashin kirki shine ba ku tashe ni ba?
Ni ba laifina ba ne. Na ce zan tashe ka, ta ce a'a, barka ka ci gaba da baccinka.
Yaushe za ta dawo?
Ba rana bare wata. Don wanda take zuwa asibitin ma don shi Allah mai rasu. Sai dai ranar da ka ganta kawai.
Allah ya ji ƙarri. Duk lokacin da ta dawo asibitin nan ko kuma bayan mun koma gida, ya Allah ki gaya mun, kin ji?
Yaya da magana kenan.
Ana son rashin kunya. Yin magana sai ƙoƙarin juya mun magana.
Shi kuma wannan wane ne?
Sunan shi Bashir.
To me ya haɗin ki da shi? Na ga yana miki wani irin kallo.
Ba alaƙa komai tsakanina da shi. Saurayin Ruma ne.
Shi ma kuna da wata alaƙa da shi kenan ko?
Ba komai. Jiya suka samu matsala da ita. Kuma ka san idan suka samu matsala ne nake sasanta su. Na san abin da ya zo guri na kenan. Kuma da ya ganka shi ya sa bai mun magana ba.
To shikenan. Ni zan tafi. Sai mun yi waya ko?
To shikenan, sai na ji ka.
Sai an jima.
Me ne tsakaninki da wancan gari?
Wancan?
Eh.
Sunan shi Inspector Lawan.
Na ji Inspector Lawan shine me? Me tsakaninku da shi nake tambayar ki?
Ba komai tsakanin shi. Wannan mutumin shine ya fara taimako na a rayuwata ta duniya. Ya min halaccin da ba zan iya ramawa ba. Shi ne ya fara kawo ni wannan gidan ma da ka gani. Don haka ba zan iya butulci a gare shi ba.
Yayin na tambayar ki kina gaya mu to in shine me to? Shine me to? Eh.
Malama Sadiya. Ki ci gaba da haƙuri da yanayin zamantakewar rayuwa yau da gobe. Haka ita rayuwa take dama. Ni iya abin da zan gaya miki a nan shine, ko kuma ce iya abin da zan ƙara gaya miki shine, ki zama mai tawakkali a koyaushe. A duk lokacin da irin wayannan abubuwan suka faru da ke, ki dinga kudurta a cikin zuciyanki cewa haka Allah ya kaddara zai faru da ke. Sannan kuma ki tsaya da addu'a. Shi yasa aka ce addu'a'u saifun mu'min.
Haka ne. Na gode. Allah ya ba mu haƙurin juriya karɓar wannan jarabawa.
Ko kuma ce ita addu'a ta ce takobin mumini. Wannan zawa ba.
Ci gaba. Suna me? Idan irin wa'annan mu kenan, in muna me? Ci gaba da faɗa mata. Ta zama mai wanda za ta buɗe da ni ta tsallako ko ta same ka.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, ba fa irin wayannan abin da yake nufi shi nake gaya mata ba.
To, me ka gaya mata?
Kawai dai ina faɗakar da ita ne akan yanayin yadda ya kamata ta zauna da rayuwa, kuma ta zamanto mai haƙuri, kuma ta zamanto mai tawakkali a duk lokacin da irin wayannan abubuwan suna faruwa da ita.
Me ya faru? Ai kana kawai mata yadda za ta zauna da mutane ta biya muku bukatun ku ko? To ƙarya kake munahi. To wanda siga ka fito. Duk abin da kake ni ne idon ƙasa baka san idon ƙasa ba. Duk inda ka taka ina kallon ka. Ka fito mai kana wani mamaki ne ina nan ina jin ka. Ina bajin ka kana wani insha Allah insha Allah yana abin da tafi daidai daidai gidan. Taka ce ita? Taka ce? Ke shiga ciki. To, wancan kenan. Abin ɓoye ya fito fili. Ko? Malami. Kana haka haka haka. Ko? Ka bari ga maka wani magana. Billahi lazi zaka je ka gyara, ka je ka gyara. Ba za ka zo ka nan mata huɗu babban za huɗu wofi ba.
Ka sa mana ita wani hanya na lalacewa, ƙarya kake yi.
Subhanallah. Baba, ta ya za a ce da hankalina a matsayina na malami in zo ina mata huɗu wanda bai dace ba?
Ai kai ka san kanka. Wannan da hankalinka da wani yadda ni ban sani ba. Kai ka yadda da kanka. Ka yadda da kanka ko?
Na yarda da kaina baba.
To bari ga maka wani magana. Wallahi da ƙara ganin ka a nan wurin, ka sake dawowa da fitinanka, wallahi sai kaga abin da zan maka. Eh, na ga maka. Mari na za ka yi? Ka to mari na za ka yi? In wa'azi kake yi, mu tara maka irin su. Kai musu wa'azin su tsaf. Mu kawo abin sadaka mu baka, in Laraba ka sa kuɗin Laraba sai mu baka kuɗin Laraban ka wallahi. Sadaka ne. In ba Laraba kake so ba shikenan abin nan. Amma ƴaƴanmu ba irin na wanda suke wannan ba ne, kaji? Eh, ba wanda suke wannan abin ba ne. Eh.
Baba, Allah ya wuce zuciyanka.
Ai raina lahiya yake, inda raina ɓace ke wala da kaga cin mutum da kaga kaskanci. Ka daina mana irin wannan. Kar ka ƙara ganin ka ka zo nan gurin ka zo ka kai mana wannan. Kar in ƙara ganin ka ka zo nan gidan ka zo nan. A kallo a to ai akwai wani abu da zaka iya kenan. Da zan baka magana tsaya da shiri.
Yawa kina ji na ko? Irin abubuwan kenan. Irin abin.
A'a. A jazare.
Eh, sai baba.
Ina ko fita cikin sunkuru?
Wallahi mun dan je gewaye ne.
A cikin sunkuru?
Eh wallahi.
To,
Yawa kina ji na ko? Yawanci duk abin da zaki faɗa mu ba ki da matsala. Wannan a shine ake cewa abin ni give and take.
To na san ba za ka ba da matsala ba.
A'a.
Kai. A jazare.
Na'am.
Kaga wannan?
Eh.
Na da ita. Ya ta ce duk cikin ƴaƴana ba wanda ne ya da irin wannan.
To.
Ka gane?
Eh.
To wannan ka riƙe ta amana, na danka maka ita amana. Na san dai ba za ka ci amana.
A sosai kuwa.
To yawwa. To hankali na ya kwanta. Kuma a jazare.
Eh.
Kalle da kyau.
Ina ji.
Yadda na yadda na san kai ma an yadda da kai.
Ai wallahi wannan abun nan din Allah yadda za a cika ma alƙawari.
Yawwa. Ka gane?
Gaskiya ne baba.
Ko ba za ta ba da kunya ba.
A ba za ta ba kunya.
Kai ma da kuke tare ba za ta ba kunya ba.
Ba za ta bayar ba.
Tana da fara'a.
Tana da shi.
Ka gane ko? Wallahi wallahi ga baka abin ta ba da mata ido. Kaga tsiya irin kaga yan wata ko abinci take ci da kaga sai ta ɗauke ta koyi. Sai ta ɗauke ta koyi.
Sadiya.
Eh. Ba za ta bari ba za ta abin nan ba saboda ruwa.
Ai ita irin su Sadiya kalmar su ƙwaya ɗaya.
Gida za ku kawai kuka.
A za mu ɗan koma gewaye ne, ai ba mu gama ba.
Da kyau.
Ba mu gama ba.
Da kyau.
Eh.
A jazare, a jazare. To da Allah zo mana. Ai ba ko ya jazare. A jazare.
Eh baba.
Eh to.
Zaka ji sako. Ba mu ga.
Eh, can ba wani abu sai a gaisa.
A ai mu wannan abun ne. Dan wai an wani irin tafkewa haka.
Eh, ba komai ba ne.
All the same.
A'a, a jazare.
Eh.
Yana nan zaune a waje ka kewaya shi.
Dadin daɗin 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 tai.
Yayya.
Dadin daɗin daɗin tai.
Diga sana yan bakin ciki. Yan bakin ciki. Yawwa. Ku kewaya su. Eh, yan bakin ciki sai dai su mutu. Wasu ya'yan nasu ba su suna da samarin ba. Sai ita kan ya na akwai wani jini.
Kai ne.
Haka ne. To, zan iya haɗa da wannan.
A'a. Kai, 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 kai. Tiya, tiya, za maka.
Kai mana a samu matsala, buɗe ka ɗauka.
Yawa, yawa mutumi na.
Wannan ya yi sha.
Ya do, haɗa takwadin nan, haɗa da takwadin nan, haɗa da takwadin nan.
Wai, wai to ina ruwanka ne?
To ƙarya ce? Allah sauwaƙe. Ja gaban ka saboda janna.
Je ka ka ci. Dama ina son ganin ka.
Allah ba zan zauna ba.
Eh, a kar ka zauna.
Baban yake ne ba nake.
Eh, a na sani ai, amma dama ina son ganin ka. Shawara ce da ni muhimmiya nake so mu yi da kai.
To sai ka faɗi a nan.
A to mai a nan ba komai.
Waye a ciki waye?
A to ba matsala. Wato shi mai shawara aikinsa baya abin nan, amma kuma baya cikin rufin asiri.
To ai ka ɓaci.
Abin da nake so in gaya maka akan yarinyar ka Ikilima.
Oh, to to to, yarka ce ai.
Yawwa, yawwa, to ka ku tunda ƴata ce.
Gaskiya ne.
Bai kamata a ce in ganta tana wani abu ba daidai ba ban sanar da kai ba.
To.
To gaskiyar magana, abin da suke yi da ita da yaron nan Audu a Jazare bai kamata ba a garin nan. Kana da girma, kana da kima.
Haka ne.
Ka gane ko? Yaron nan kowa ya masa shaida ba yaro ne na gari ba a ƙauyen a garin nan namu. Don haka a gan yar wajenka tana tafiya da shi. To gaskiyar magana akwai ayat tambaya.
Gaskiya ne, sai ta wajenka.
A'a.
In haka ne mana, sai ta wajenka. In ta tafi da shi ita ce yayi daidai, ba ayat tambaya. Ka ce da ni muhimmiyar shawara.
Ai abin da ka hango.
A wai shawara da kace muhimmiya.
Ita ce wannan.
Muhimmiya ce.
Saboda bai kamata ba, kana da mutunci a ga yarka tana yawo da wannan yaro.
Eh, shi ne ce sai yarka.
A'a. Ai ina nuna maka ne abin da zai zama na gaskiya.
Murtala.
Kada wani abu ya faru daga baya. To gaskiyar magana, duk abin da ya faru daga baya kaga abu ne za a samu kuskure ko kuma a zo a ji kunya.
Haka ne.
To abin da nake gudu kenan shi yasa.
Murtala. Murtala.
Ina jin.
Murtala kake kuwa?
Eh, ka bani dan tala nake, eh, dan tala.
Dan tala, eh, dan tala. Ba Murtala, dan tala, dan karta, dan caca.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ina so maka wata magana. Ka gani na? Shi yasa ka ban zauna cacan nan ba, saboda ni ba mutum banza ba ne.
Eh, gaskiya ne.
Shi yasa ka ban zauna na kula ku ba. Iyaka abu da ni da caca, tsakanin da caca ba ruwa na da ita. Tunda haram ne, amma na yi nune.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Shi kuma shi kuma munafunci daidai ne.
Kuma wanda yasa hana Yawwa.
Eh, ai alamun munafiki ne.
Kamar yadda ka miƙe tsaye kake gaya mana wannan, aka munafuncin ne.
A'a.
To bari gaba, ah, haka ne mana. To bari gaba ka duk wani munafuncin ka, duk wasu abubuwa za ka yi, don Allah ku je ku rinka yi can. Ita wannan yarinyar da ka sa mata ido, da iri irin ka suka sa ido.
Wannan.
Ko kuke jin bakin ciki saboda a Jazare suna tare da Ikilima.
Manyan mutane ca suka ce in zaka faɗi, faɗi gaskiya. Ko mai taka ja maka ka biya.
Haka ne.
Duk abin da zaka kira ni na gaya maka daidai akan daidai, ko kai aiki da ita ko ka barta. Yawwa, yarka ce.
To.
Kuma yar mu ce tunda yarka ce.
Yanzu idan muka gama magana da kai, ina zaka koma?
A wajen caca.
To ka kaji. A tala. Ai bari ga maka. Kaga wani yariya? Bakin ku da wani abu mai ta gabai.
To.
Wallahi ba zai mata komai ba. Duk cutar da za ku ga shirya da wani abu za ku shirya, tana nan tama lafiya ta kalau za ku ganta.
To ai
Eh, ni kaina kuma shiri na shirya. Ni a shirye nake, kuma ƴata dole in shirya ta. Saboda irin ku munafukai.
Ɗa.
Ah, munafukai.
Ɗa na kowa ne. Da ita ce ta kai kaman kai ni da kai. To ai babu wani abu. Amma ita ƴata ce, tarbiyya ce, dole in koyar da ita tarbiyya.
To sai ka fada. Kai, Koma ba jau.
A ka je, tunda na gaya ma baka yadda ba, ai dama bajau dole mu koma.
Eh, koma.
Kuma in ka sake mai wani magana anan kuma mai tashin hankali da kai.
Eh, na san zai na san zai faru.
Yawwa, shine kawai.
Tunda ƴata ta kasa yarka ta samu wani munafukai. Munafukai. Ni ne nace munafukai.
Da waye?
Kai kowa ma dole hula kaman gidan gado.
munafukan?
Mutanen banza, mutanen wofi. Wallahi ya ta tafi ƙarfin ku. Iri irin ka wallahi.
A je
Kai ni ba ɗaya ka ɗebo irin ku, wallahi ba ku ishe ni ba. Mutanen banza, mutanen wofi. Ina da ni na mafari.
Kuna jin mutumin nan ko?
Ku sai a caca za ku kare.
Ko hankalinku yana kan caca.
Tukunyan miya ma sai daga jingina jiya.
Kowa ya ƙi ji ai ba zai ƙi gani ba. Yawwa.
Sadiya, har kin gama suya gyaɗa?
Tun da zama na gama, ai na leƙa na ga kina bacci.
Allah sarki. Yaya to wannan kwa Sadi kwa zo ya koya miki karatu?
Ya zo ya koya min karatun. Da babu ya zo biki ga irin cin mutuncin da ya mishi ba, wallahi ko kare ba zai shinshina abin da ya masa ba.
To me yasa malam yake irin wannan abin ne haka? Me yasa me shi yake wannan aiki hakan nan saboda Allah da Annabi?
Ni ina tunanin ma daga yau ba zai ƙara zuwa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ba zai yiwu ba. Gaskiya ba zai yiwu ba. Wallahi malam idan ya dawo za a yi ta ta ƙare. Dan ba zai taɓa yiwa irin wannan ta dinga faruwa hakan nan ba. Saboda me?
Ki haƙuri ki ƙyale shi. Akan wannan abun babu wanda ransa ba zai ɓaci a cikin gidan nan ba. Gwanda ni na haƙura da Sadin ma kawai a bar wannan magana.
To shikenan sai a bar abu ya ta zama haka? Sai a bar abu ya dinga tafiya a haka saboda Allah? Bari ya dawo ya same ni a gidan nan. Haka kawai ai ba za ta taɓa yiwuwa ba. Dan menene wannan? A Ikilima, dawo nan. Wannan gyaɗar da kika zubar ba kya gani ne? Ko kin makance ne? Nace kin makance ne? Yar iskar yarinya kawai mara mutunci. Ki zo ki ga abu a gaban ki tashi ki tsallake shi ki watsar da shi ki wuce.
Mara kunyar banza, mara kunyar wofi.
Ko ina ka duba ba sai ka abu nan ba. Amma haka kawai to kuwa na da ɗaci. Wani mai ta wani abu da wallahi da zai fa abin da zai dani. Dan na riga na shirya. Wallahi na riga na shirya. Ita ma din sai na nemo mata maganin tsari. Ehe, a samu mata maganin tsari a girka ta in sa ta sha tsami. Mai tabbanza mai tawofi a sa mana a gawa. Ya da ita ke dan guda da Allah bani. Ana bakin ciki, ana jin cewa jama'a kowa yi mun shari'a kai. To ƙarya ne wallahi. Ƙarya ne kowa yi. Mutanen banza. Ko koma ne in bannan ne. Da ni ake zai. Da ni ake zai. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya ke? Bai za ke kuka?
Baba ta da ke yanzu jikina duk ciwo yake min.
Ta baki duka? Bai taimaki kika same ta kika dinga dirka mata jaka ce ita? Za ki same ta ki dinga mu masgalan sai ka ce saboda wannan karɓar.
Malam, karfa fa kace.
Ina na faɗa.
Ka san ma'anar karfa kuwa?
Ki ƙyale duk abin da na faɗa na san shi. Idan kina zaton ban san ko me na faɗa miki ba, ke bari ki gani. Sai na zo zage zogale in fita da shi tagas in bashi da tsaukarsa. Amma haka ko ki samu yariya ba abin da ta miki dinga shirgan cikin nan dukanta. Akan wannan da kike gani kike son ki rinka ki zahanta mana ita. To bari in faɗa miki wata magana guda ɗaya. Daga rana irin ta yau idan kika ƙara dukanta a bakin aurenki.
Saki. Baka san abin da kake yi ba. Na ga alama.
Na faɗa, ni na faɗa miki. Na san abin da na faɗa mana. Na san abin da na faɗa. Amma in kina zaton ban san abin da na faɗa ba, ki ƙyale ni. Allah ya nuna mana gobe. Sannu kin ji? Haba baba, ki daina kuka mana. Eh dai kina kuka raina ɓaci yake, ba na so kukan ki. Ba na son rinka ganin kukan ki.
Allah sarki.
Sannu yar baba.
Taɓiza.
Yar baba dan daga mana ki kalle ni ki dan yi dariya mana. Eh? Yawwa yar baba, sannu kin ji? Ki bari in abin nan sai ta sauke in mun fita ki samu abu ki mun matsa mata jikinta duk ki dan shahawa mai.
Ta nan ma za ta sadaukar da rayuwarta don su samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a gidansu. Tunda ba ta da kowa, mahaifinta Allah ya yi masa rasuwa, mahaifiyarta ma haka, mijinta wanda suka kasance cikin ƙaunar junansu shi ma ya kwanta dama ga wahala nuna za ta tafi ta bar musu yaranta a hannun Allah. Hakan shi ne mafita a gare ta tare da rayuwarsu.
Rabon Allah za a yi ungo. Kai ungo. Dole wani babban wani kafa kusa a gaba ku.
Kai. Amma yau kazar da muka nemo tana da daɗi.
Ai da ganinta za ta yi mai.
Ba nake hangowa a can kamar mutum.
Sai dai kafiya kallon. Da gari wannan kalle kallon naka zaka je ka hango aljani.
To mun hango aljanin mu akan mu yau a sai me? Amma fa ni fa gaskiya ko? Wallahi ban yarda da wannan ba. Saboda ba mamaki irin masu satan yaran nan ce ta shigo ƙauyen nan. Saboda ka riga ka san daman irin wayannan ma fa farautar su muke yi ba.
To wa ya sani?
A mu je mana.
5 minutes, 5 minutes.
Kai! Ke, kama su gaba ɗayan. Ke, ya da kilo wannan suke. Mutum zuban masu biki. Kaya, kaya su gudu. Sun gudu kuma.
Duk wanda bai jin barbu wallahi ba zai ji ruwa ba. Wallahi ko bibiyo ne da kai shi, wallahi bibiyo ne da kai shi.
Salamu alaikum. Eh, ya garin. Ya yi. Kin ɗakin nan za ka bani. Ina jin 004. Na gode. Ki zauna a nan. Ni zan tafi. Idan Allah ya kai mu da safe in na zo sai mu ɗora inda muka tsaya. Ki kwantar da hankalinki, kin ji? Sannan idan kina buƙatar wani abu ko abinci, kin ga inda na karɓi wannan mukullin? A can za ki je, za su baki komai da abin da yake so. Sannan wannan mukullin zan sa shi a jikin ƙofa, idan za ki fita sai ki kulle. Kin gane? Sai da safe.
Allah ya kai mu. Tun daga wannan rana babu abin da ya taɓa shiga tsakanina da shi. Kuma yana kishina sosai. Baya son ya ga kowane irin namiji ya raɓe ni. Ko menene alaƙata da shi. Wata rana tsautsayi ya ɗauke ni. Na ɗauko wani mutum na kawo shi ɗakina, bacci na gama komai da shi. Da na fito sai muka yi kicibis da SP. A A ranar ne na san cewa yana da zafin rai.
Yara ma ki koma ne ma? Yara. Ki rasa wanda zaki kawo? Ki rasa wanda zaki kawo mun sai ƙaramin yaro, ha wani kallon banza yake mun cikin isa kin haka.
Ya ta ka ringa dukanta sai ka ce wata jaka. Bariki fa ba aure ba ne. Ya kake irin wannan abu?
Za ka rama mata ne?
Kamar ya zan rama mata? Wannan wani irin magana ne? Kana dukan yarinya kana cewa wani abu.
To malam, banda kai da abinka, ai ba dan masu kunu kaɗai aka yi tsamiya ba.
To ni wannan dan ni aka yi ta, ka tambaye ta ga ta nan. Ka tambaye ta ga ta nan, dan ni aka yi ta.
Wata tsamiyar?
Wannan din.
Wannan nan?
Eh. Amma in ku aka yi ma abin da aka yi mun kuma ba ku ji daɗi ba ai ko?
Kaga malam, wuri da Allah kawai.
Waye zai wari? Kai ka isa ka buɗe baki ka ce mun wari, kai kake biya mun ɗakin kuɗin ɗakin haya?
Duk da ni ba ni ba ne, ka ware kawai.
To ka bi ni hankali, in baka ba kai ma zan hau kan kai zinnan wallahi.
Malam.
Dama ke kin san dadaro kuke kika kawo wani? To, lalle yarinya baki san bariki ba. Yanzu zaki fara sanin bariki. Idan kin iya, ki zauna kalau, in ko baki iya ba, ta kwaɓe miki.
Wallahi tallahi.
Ware da Allah, ware kawai.
Allah ya sa ki kare min irin wannan abu. Allah ya baki sa'a ki saki. Za ki ga rashin hankali. Da Allah malam bani wuri da Allah.
Kar ka guje ni, kar ka yi kyama a gare ni, kai agaji. Ba zan cuce ka ba, zan yi biyayya gaskiya.
Ba wai ina kyamar ki ne ba, sai dai ina tararrabi. Ina so ki nazari, zama na so sai da gaskiya.
Sai in ji zuciya ta rikice kamar in kuka, ka sanya zuciyata ta shagala, komai na baka. Da in rasa ka gara in susuce, ma'ana in yi hauka. Idaniya tana son kallon ka domin ta ji gaskiya.
Ina so ki ban aron kunnen ki, ki saurari zance na. Ina so komai in na faɗa kar ki zargi na. Ba ni ne nake kyamar ki ba, kar ki ga laifina. Akwai al'amari wanda yake ɓoye gaskiya.
Na ji zancen da kai mini na ajiye shi ba ni yin mantawa. Komai kake biɗa ka furta mun, ni na yau na cewa. Akwai wata rana da za ta zo, haka ta yi wucewa. Ni na yarda na baka dukaina, riƙe amana gaskiya.
Ki dakata, akwai wani zance wanda a baya ban furta ba. Komai kike zaton ya faru, a'a ba shi ne ba. Ki daina sanya ranki a rana, wata ran ba zan ɓoye ba. Akwai alkawari wanda na ɓoye ba ni miki karya.
Shine dalilin da yasa nake jin tsoron shi. Saboda ya yi min abin da ba zan taɓa mantawa da shi ba har abada.
Haka ne, ni ma ba zan iya rabuwa da ke ba. Kuma matuƙar yana zuwa gidan nan, dole sai ya san alaƙar da take tsakanina da ke. Kin ga kuma hakan ba zai wa kowannen mu daɗi ba.
Yanzu to ya za mu?
Mafita kawai shine ki tattara kayanki mu bar unguwar nan, mu koma inda ba wanda zai gani.
Kana ganin haka shine mafita?
Ƙwarai kuwa, hakan shine mafita. Ki tattara kayanki saboda kin ga gidan nan akwai jama'a, sai ki zuba a leda. Shauran ki bar sa a nan, ni in mun koma insha Allah zan saya miki wasu.
Bari na.
Yawwa.
Behind every successful man, there is a woman. Wannan kyautar ba ta kowa bace illa ta
Wasan Maza. Wasan Maza.
Ki gaya wa masinja cewa wannan abincin da ake ba karnuka an kawo.
Saboda wannan matar yaƙin kwana a gida sama da wata ɗaya. Kake wulaƙanta ni kamar wata jimammiyar fata. Ya cuce ni, ya ha'ince ni, ya hana ni zumunci da kowa. Yanzu saka yadda zai min kenan.
Be kind, generous, and honest to the people you meet on your way to the top, because they are the same people you meet on your way crashing down.
Kaddara ta riga fata.
A shi dama ba suna kake ba, baka suna da wama cikin farin ciki.
Zai fi kyau idan kika tafi gidanku dan a can zaki zauna.
Amma ba ka yi min adalci ba. Kuma ka tozarta ni, ka ci mutunci na. Me nake maka wanda baka so?
Kullum kiransa shikenan, wai ita ba ta da wani gata sai Allah.
Small and mighty producer Abdulaziz and Small and Nasakar Global Concept presents Wasan Maza.
Madina. Kishi ba nake ji. Zan shi na so sha ruwa.
Ni kake jira na zo na baka ruwa ka sha? Ba ga ruwan baka ɗauka ka sha mana.
Kamar baki da imani ki ɗauki ruwan ki bashi kike cewa ya ɗauka ya sha.
Ke da Allah rufe min baki. Ke da kike da imani ki zo ki ɗauka ki bashi ruwan mana.
When you have little or no respect for your spouse, Wasan Maza. When mistreatment, maltreatment, and dishonesty becomes habit, Wasan Maza. When mingling with bad friends, bad girls, and parasites becomes your passion, Wasan Maza. When God Almighty tests you with a strong calamity, Wasan Maza. When trouble thickens around and you need a shoulder to lean on, Wasan Maza.
Naga kina hawaye.
Ina hawaye ne saboda keta hatina da kai na cika burina. Ina hawaye ne saboda baƙin ciki da haƙuri da daga na ɗauka.
Wasan Maza. Screenplay Zainab Abubakar and Munzali M. Bichi. Co-producer Abdul Baga Hotoro. Produced by Abdulaziz and Small.
Oh! Ina fata wannan kotu mai adalci za ta yanke wa Malam Ɗanladi Mugu hukunci daidai da abin da ya aikata.
Da wannan kotun mai albarka ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya.
Idan ban nuna ma iyakar ka ba shage nake. Kai ƙarya! Wasan Maza. Directed by Sunusi Oscar 442. Wasan Maza. Wasan Maza.
From the director, Hassan Giggs.
Kin ga wancan matan? Tausayinta nake. Tunda dodo ya kashe mata 'ya'yanta, ta daina walwala, ta daina jin daɗi a rayuwanta. Kullum tana cikin kunci.
Mecece matsalar take bibiyar mu a cikin wannan jeji?
To ina so in tabbatar muku da cewar wata al'umma a nan garin ba abin da suka sani sai bautawa gumaka, su ne wa aljanu hidima. Ina ba ku shawara ku tattara naku ina ku ku bar garin nan.
Ba za su sha jini na.
Kowa ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba.
They embark on the journey, which they know nothing about. It was a time of ignorance. It was a time of war. It was a time of revenge. A journey of secrets. A journey of darkness.
Ta ya za a yi ka ce mu tafi mu barka a nan? Kai ka mutu kenan.
Fatima, ba matarka bace wannan. Shi ne ya zo ya zama ita yake so ya yaudare ta. Kar ka je wurinta.
Ban yadda da kai ba.
Kaka gaya mu wani magana. Na san matata. Tun muna ƙanana muke tare.
Hanan, Hanan, me muka yi miki zaki kashe mu?
Na san dukkan mai rai mamaci ne.
Their focus is to achieve their dream.
Kai ɗin wane ne kai?
Ba damuwarka ba ne wani irin taurin kai ne da ku. An hane ku da shigowa cikin dajin nan.
In the other way round, something bad goes wrong.
Fita kona bukan nan! Fita kona bukan nan! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Taimaka min jama'a.
In a world where dynasties were Shakespeare, in a world where dynasties were unshakable.
Mun wannan alƙawari.
Ba zan iya ba.
Nati Productions presents Wani Ƙarni, Events of the Past.
Dakata.
Kun fita da yawa kuma na gan ku uku. Ina sauran?
Duk illahirin mutanen da muka zo da su jejin nan, kowa ya mutu.
Ya zan san me yake faruwa? Ni dai kawai abin da sani shine ina jin wasu aljanu ne suke shiga cikin mutanen mu suke kashe su.
Me zai hana ni shiga? Babu abin da ya isa ya hana ni shiga cikin wannan dajin.
Ba wani abin yi yanzu sai tafiya?
Abin yi kake tambaya ta? Ka ga ni fa ba mahaukaciya bace ta yayi.
Wani Ƙarni, produced by Jibril Musa, screenplay by Mujahid, executive producer Abdulbasit Gogana.
Mu tare!
Wani Ƙarni, from the director Hassan Giggs.
Ma me yasa za a min haka kuma?
Kaddara ce. Kaddara ce ta zo da haka.
Dan wani irin mummunan kaddara ce da ba za ta zo tuntuna ba, sai da ta bari mun shaƙu da juna. Kai Jummala. Ko da dai akwai kaddara, akwai kuma sanadi.
No woman wants to be in submission to a man who isn't in submission to Allah. The Kannywood Small and Mighty producer, Abdulaziz and Small and Global Time Movies bounces back with Jummala.
To bari in gaya miki, da hakan take. Ni kaina ba san ki nake ba.
Zan ɗauki mataki a kansa tsatsaura, na san me zan masa.
Wallahi yayi, ina bayan ka. Don abin yana ci min tuwo a ƙwarya, yana damuna wallahi.
Ni fa a wajena zaman da zaki a gidan nan, zaman wahala zaki tamkar kare a kan.
Two lovebirds vows to live together forever in love, peace and harmony. Jummala. Sadly, her parents reject her choice for undisclosed reasons.
Shashashar banza, shashar hofi, wadda baki san inda ike miki ciwo ba. To an ki ki auri falalinki abin da zaki.
Na shiga uku. Wace irin masifa ce take shirin tunkaro ni, ya zan yi da rayuwata?
Jummala, ɗago kanki. Wane ne mahaifinki?
Kai ne.
Jummala, a matsayina na mahaifinki, na umarce ki da ai wannan al'amari.
Kenan baba, na amince tunda umarni ne.
Both of them are now living in torment, pain, and anguish. Jummala.
Kakanni na talakawa ne, iyaye na talakawa ne, ni na auri talaka, kuma sannan haifi ta auri talaka ba zai yiwu ba.
Ka karya gwiwa ka kenan, gwiwa ka ta yi sanyi.
Dama ni tun a baya ina so magana, amma da zarar na buɗe baki ina so in ce wani abu ne, sai ta riƙa cewa ita gaskiya rufa mata asiri kan in ce gobe.
Ka ji tsoron Allah.
A'a, kin ga shiru.
Halin maza ashe yaudara ce, kowan zuciya zai butulci, ashe zaman aminci salaci, wanda ya karya shi zai kasance a kwance. Halin maza, halin maza, halin maza, halin maza, halin maza, halin maza ashe yaudara ce. Bar tutiya da aiki na Aisha, ko an ce ka bar shi ba ka bari ba. Mai yaudara da fuskar masoyi, in har an riƙe shi ba a saki ba. Ɗan kirki yana da ƙarko a mutane, har abada ba zai yi kukan rashi ba. To a jama'a ne ashe sai na gaske, mutuwa in ta zo ashe ba a shiri ba. Kukan kurciya jawabi ga mutane, in har ka ki ji ba za ka ki gani ba. To mariki ka san da haƙƙi a wuyanka, in ka cutuwan ba ka